Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wani sabon bidiyo ya bayyana wanda yake bayyana rainin hankali ga mutane ga baki ɗaya, wanda yanayin yadda aka hango Rakiya Musa da Hamisu Breaker a yanzu haka, wanda ya tabbatarwa da mutane cewa hakika dama fim suka haɗa mutane, kawai sun yi haka ne domin sunan Hamisu Breaker ya ƙara tasowa kamar da, sai amfani da wannan mafaka tashi ya saki sababbin waƙoƙinsa waɗanda ya tanaji, wanda kuma ilai sai hakan ta faru. Wanda a jiya ne muka hango wani bidiyo nasa wanda ya sauka ƙasar Nijar tare da abokinsa Auta MG Boy, wanda suke runguma junansu tare da Autan da sauran waɗanda suka je ɗin, wanda har suke wani irin wasa da Rakiya Musa, wanda wannan abun ya matuƙar ba mutane mamaki duba da yanayin yadda Rakiya Musan ta fito social media tana kuka da kuma inda aka fira da ita, wato Hadiza Gabon Room. Lalle babu shakka wannan abu ya ba mutane mamaki. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawa don jinya take kayawa ne. Mutane suna Allah wadai da abin da Rakiya Musa ta aikata duba da yanayin yadda suka hango ta tare da Hamisu Breaker yanzu haka da sauran mawaƙa, wanda wannan abu ya matuƙar ba mutane mamaki duba da yadda Hamisu Breaker suke wasa da Rakiya Musa kamar wani abu bai taɓa faruwa ba, kamar yadda ita ta zo tana kuka a firar da aka yi da ita da Hadiza Gabon. Wannan ya ba mutane damar hango cewa haƙiƙanin gaskiya kawai fim suke haɗa mutane duba da yanayin yadda yake da wata buƙata wanda yake so ya cimma wannan buƙatar kawai, shi yasa ya fito yi wannan al'amari. Duba da yanayin yadda kuma ya aikata al'amarin sai matuƙar ba da mamaki, wanda ya zo daidai da sakin sababbin waƙoƙinsa, sai ake zargin da cewa dama don yana so ya tallata sababbin waƙoƙinsa ne kawai ya fito da wannan sabon salo na zuwa a tattauna da ita kanta Rakiya Musan, kuma ta kuka ta bayyana shi a matsayin mayaudari, wanda kuma har ta bayyana hakan, wanda kuma bayan bayyana hakan mutane suka yi ta jin tausayinta har labarin ya waɗe gari, sunan Hamisu Breaker ya sake sawowa sabo fil a bakunan mutane, wanda aka dinga dawo da waƙarsa ana yi, wanda a wannan lokacin shi kuma ya amfani da damarsa ya saki sababbin waƙoƙinsa, wanda mutane suka yi ta fassara hakan da cewa shirin fim, wanda kuma sai hakan ta tabbata duba da yanayin wani bidiyo da muka hango a jiya wanda ya sauka ƙasar Nijar, wato dai garin Rakiya Musa, wanda ya kai mata ziyara da kuma zuwa ya bayyana a matsayin wanda zai wasa, wanda kuma har suke irin wani wasa na cewa yana nuna mata a bisa cewa ba ta je social media tana kuka akan shi ba, to shi bari ma ya koma, wanda ake jawo shi abokinsa Auta MG Boy, su ma kuma suna ya dawo, wanda bayan dawowar tasa kuma har yake dan yin murmushi, ita ma tana yin murmushi, sun ji daɗin wannan lamari. Hakika an fassara wannan lamari da kawai suna so su mai da mutane ba su san abin da suke ba wajen ganin cewa ya fito ya tallata sababbin waƙoƙinsa da yi, wanda duniya yake so ta karɓa, kuma ilai sai ga hakan ya bayyana, wanda yanzu haka duniya ta karɓi waƙoƙin nasa duba da yanayin yadda kowane ɗan adam yanzu labarin Hamisu Breaker ne a bakinsa, kamar yadda ake zargin ya yaudari Rakiya Musan, hakan ya ƙara mai suna da kuma ɗaukaka. Lalle babu shakka waɗansu sun zage shi, waɗansu kuma sun yabe shi, haka zalika ita ma Rakiya Musa a fannin nata. Dama duk abin da ya taso irin wannan, waɗansu sukan yin yabo, waɗansu kuma sukan yin zagi a ciki. Ga bidiyon nan za mu ƙara sa muku don kuma ku tabbatar da abin da muka gani. Wannan shine bidiyon Hamisu Breaker da kuma ita kanta Rakiya Musan, wanda ya sha bamban da abin da ta bayyana a firar da aka yi da ita. Ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran.